Ya kunsa. Malam, idan ka nisanci wannan lamarin, ibadun da ka tara ma ɓacewa za su yi, dan duk za ka tai ka rabar da su ba tare da ka sani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu abin da yake cinye ma mutum lada kamar yi da mutum, kamar gulma, kamar sake harshe akan mutane. To dan uwa musulmi, idan kana son harshenka ya zauna ɗan, to ga mahuta: ka yawaita karatun Qur'ani. Annabi ya ce mi fa inna zikrallah saqalatul qulub. Babu abin da zai tsaftace zuciyarka ya wanke ta da dattin da take fama kamar yawan ambaton Allah. Kuma Allah ce wala zikrullahi akbar. Babban ambaton Allah shine Alqur'ani. Babban abin da Allah yake son ka samu alaka da shi ta fuskar sa shine Alqur'ani. Abin da ya huto daga Allah, abin da ya huto daga zatin Allah shine Alqur'ani. Allah ta nan yake son ka samu alaka kyakkyawa gami da shi. Zuciya kuma idan ta samu tsafta, harshenka ya so ko bai so, dole sai ya zamna dan malam. Amma zuciya idan ba tsafta, harshenka ba zai zamna dan ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu abin da yake cinye ma mutum lada ya tashi a kiyama ya gansa bakin talaka kamar sakin harshe. Harshe kuma ba iya kama shi, ko ka dimke labba kamala, wallahi sai ka magana ta ƙasa. In dai ba mi zuciyar ta samu natsuwa, ba ta samun natsuwa sai da yawan ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwa musulmi, dole mu lazamta ma kanmu waɗannan lamuran idan muna son mu tsira, mu gama duniyan nan lami lafiya. Komai kai zaka saba ma kanka, ɗan uwa musulmi, komai kai zaka saba kanka, ɗabi'a ta banza ta garin duk Allah ya bujirar da su. Ɗan uwa musulmi, ya baka zaɓi, ya baka wuƙa da nama. Abu na uku, ɗan uwa musulmi, na daga cikin ababen da za su tabbatar da digadiganmu akan imani, su ƙarfafa alaƙar mu da Allah, yawan ɗa'a na filfili. Ɗan uwa musulmi, mu kasance bayan kiyaye farilla a jam'i a gaba-gaba, ya kasance, ɗan uwa musulmi, muna kula da nafilfili, dan su bayan nafila babu, bayan farilla babu kariya kamar nafila. Ya kasance muna da babban rabo ɓangaren salatu duha, wanda manzon Allah yake kiranta sallan managarta, sallan mutanen ƙwarai. Annabi ce sallan duha mafiya yawa raka'a 12, mafi karanci raka'a biyu. Idan kai raka'a biyu, kamar ka cire sadaka ce 360 kaimi ka bayar fi sabilillah. Kamar ganin yawan wannan abun kada ya ruɗe ka hamala. Wannan wani abu ne wanda bai taka kara ya karya ba cikin ladanka na ranar ƙarshe. Annabi ya ce kaddara tun aka haife ka, idan ka faɗi kama Allah sujuda baka tsaga kanka har tashin kiyama, wallahi in aka gwada maka sakamakon ka sai ka raina, dan uwa musulmi. Kamar ɗaukan wannan wani abu ne malam wanda zai shagaltar da kai, kamar kana da mi wani babban abu ne. A'a, dan uwa musulmi, kakka rudu. Ka dubi sahabbai, aikin da suke da shi. Annabi ya ce sahabi ganinsa na awa ɗaya ga fuskar manzon Allah ya fi aikinka na shekara har ka mutu. Ɗan uwa musulmi, ko da Allah kaddara ka shekara 1000 a duniya kana ibadu ga Allah, ganin sahabi ga fuskar manzon Allah na awa ɗaya ya fi wannan ayyukan ka baki ɗaya. Annabi ce sahabi idan ya cika tafin hannunsa da dawa jaddawan na wanda in an baka ba za ka ce za ka ba jakinka, ɗan uwa musulmi, ko ka watsa matan tabarinka, idan ya cika irin wannan hannun yayi sadaka, sahabi, kai wanda baka ga manzon Allah, da za ka samu daidai da cikon garin Difa na zinariya ka bayar fi sabilillah, bai kai wannan cikon hannu ba, dan uwa musulmi. To su a karan kansu sahabbai da kansu, ka duba Abdullah bin Umar, dan tsabar nacewa da bin sunna da kadaita Allah, ya kaurace ma gida ya zo masallaci. A nan a masallaci Allah ya nuna masa akwai kusuri a cikin lamarinsa na addini. Ya turo masa mala'iku biyu suka ɗauke shi za su je da shi wutar jahannama. Ya firgita, sai ya tashi ya je gurin manzon Allah, ya ba shi labari. Manzon Allah ya ce to wannan Allah yana son ka da alheri. Ya ce kai mutumin ƙwarai ne, amma ka bar wasu ƙofofi a buɗe wanda ba su dace da kai ba. Ba ka sallan dare a cikin lamuranka, wannan kuma illa ce. Wa inna sharafal mu'min qiyamuhu bil layl. Matsayin mumuni a gurin Allah shine tsayuwar dare, dan uwa musulmi. To dan Allah ka duba sahabbai, ladan da suke da gun Allah a dalilin barin wani abu na cikin dare. Dan uwa musulmi, a daren mu suna karatun Alqur'ani, suna azkar, amma yayi sakaci gami da nafilfili. Allah ya nuna masa dan yana son shi da alheri cewa wannan sakaci ne, ka bar wasu ƙofofi a buɗe. Balantana kai na ƙarshen zamanin, ɗan uwa musulmi, me mu aggare ka?
Kai ne mafi dacewa, malam, ka kula da waɗannan ayyuka, ɗan uwa musulmi. Kuma haka nan ɗoriya akan wannan, ka kula da sallar tauba, sallan tuba, wanda ita ce za ta tsarkake ka, ta ƙarfafa.